Yasmin, Yasmina, Yasmin, Yasmina.
Oh my God, South Sudan best producer.
Duba da idanunki yanda nake son ki, shi shashin ƙaunar ki ya zarce faɗin baki. Nisan ki ya zam cuta.
Menene babban burin ɗan?
Binta, wannan abokin naki abin da ya burge ni sosai kuma ya ado.
Ko dai kin fada ba?
Binta, ba ce haka. Ina so idan kin samu dama sai ki raka ni waje in mishi godiya.
Shi kenan, ba matsala. Zan mishi magana. Idan ya samu lokaci zan gaya miki.
Babu komi, ƙawata.
Ke, ban tambaye ki ba, ina labarin Nasir? Kwana biyu ba ki min fira shi. Kwarai kun samu matsala da shi?
Ina nan lafiyan shi lau wallahi.
Dama jini na bai haɗu da shi. Saboda ba mutumin kirki ba ne.
Dama ba sai shi nake yi ba. Ina kula shi dai ne saboda yana biyan min bukatuna.
Ba kya tsoron wata rana wannan zai iya ja miki matsala?
Babu komi, ƙawata.
Allah ya zaba mana mafi alheri.
Amin, amin.
Yare kai abokina kenan, ya kake? Dama. Wallahi normal ne. Ka gane ni yau a unguwar ku ko?
Wallahi ba mamaki wa.
A Dole kai mamaki mana, saboda ni ma akwai abin da ya kawo ni unguwarku.
A lahiya ne.
A lafiya lau wallahi. Binta ce tace tana son magana da ni. Shine ni ci to sai mu hamu daidaita a nan ga unguwarku.
Ah, okay.
Wallahi.
Binta kawai ko?
Yawa ita wallahi.
Okay, na gane.
Wallahi.
Allah lahiya ne ko?
A wallahi lafiya lau. To komai dai normal dai ni dai yanzu a wuri na dai. Ya kana nan dai kai kana nan baka sauya ba ne. Na fa jima da kai fa wallahi.
Yanzu ma na san ba banza ba ka zo ka.
Ah, ba da Allah kawai a wani zama.
A, yi mana.
Ya dai kai ko shayin nan babu ma.
Allah ka gani ko a ka san lokacin da ake dora shi yanzu ma ni ma na dan tsaya ne kayan a jima ni ma shiga harkokin yau.
Ok, to ba matsala. Su dora mana shayin kafin suke zuwa ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kun karasu?
Wallahi mun karasu.
To, ya yake ciki?
Da dama wallahi. Lafiya lau. A kwana biyu.
Alhamdulillah kan wallahi mun gode Allah.
Kawai ana jin daɗin gari an manta da mu.
Wallahi to kin san ina busy na ko da yaushe, ayyuka sun min yawa, shi yasa wallahi ba na samu.
Lalle yayi kyau, shi din abokinka.
Eh, shi dai ne kin ganin shi da ko da yaushe kin san kin.
Eh, na san da shi.
Kin san shi kenan ma. Ah, okay. To, ya yake ciki?
Au, ka san me yasa na kira ka?
To sai kin faɗa, ina ji. Lafiya dai ko?
Wallahi dama ƙawata ce ta so magana da kai.
Wani? Lafiya dai?
Lafiya lau.
To, yanzu?
Yanzu kuwa.
Abokina, ina zaune ce ya zai magana da ni. Samiya, ya kike?
Alhamdulillah.
Dama dai.
Da dama.
To, lafiya dai, na ji kawai ta ce kin ce kina son magana da ni.
Eh, na ce ta raka ne zan gode maka.
Ki gode min kuma?
Eh.
Akan me?
Ran da wannan gaye zai ci mai zarafi kai mun fada bisa shi a gidan shaƙatawa.
A gidan shaƙatawa na nan wanda ke nan suna?
Eh.
Ke ce kenan? A oke, kin san da yake ni ba na iya juyan gida na cin zarafin mace tun da nake ma, saboda ya mace tana da daraja. Shi yasa amma ba komai ba ne kawai.
In zan samu lambar ka.
Namba na? Ok, to ba matsala. Gashi nan.
Ake da.
Ok, ba komai. Ok, shi yi wa kai, yi wa kai. Ke fita.
Ah, okay. Kun wannan ko? Eh, ne lafiya lau ko?
A lafiya lau.
Okay, masha Allah.
Oh.
Kaga lokacin la'asar ma yayi, ya kamata mu je mu yi arwala mu yi sallah.
La'asar?
Lokaci yayi.
Kan fita su nan ba. Ni abokina nan da ke ganin ni wallahi ko azahar ba.
Kai, da Allah ba da Allah.
Har ce Allah, ni ban ma san na sha'afa wallahi.
Kana nin ko sallah azhar ba kai ba?
Wallahi ko sallah
Kuma ga la'asar ta zo. Kai abokina, bai kamata ba mana. Kana babba da kai, ya kamata a ce sallah daga lokaci yayi a ce ka je ka yi ta.
Gaskiya wallahi.
Yara su ne suke wannan, kai ne ya kamata ka dinga gaya musu. Kai ma ba kai ba, to ya kenan? Bai kamata ba mu dinga wasa da sallah. Saboda sallah wannan da kake ganin ta, babu abin da ake fara tambayar ka a kabari in ba ita ba. Sallah wannan ba abun wasa ba ce ba. Idan ka duba ka gani, ita ce take nuna bambancin kafiri da musulmi. Eh mana, sabida akwai wani hadisi ma da Manzon Allah yake magana a kan shi. Da ya ce bainar rijili bainar shirki, tsakanin mutum da shirka wa kufuri da kafirci, tarikul salati, barin sallah. Wannan hadisi ne wanda iya nan cikin Majnunu Bahrain a cikin shi.
Na san daɗi na da kai.
Kwana 3 idan na maka shinhiɗa akan matala ba ka zo ka kwanta, sai dai ka kwanta a biskan wanga abu.
Ai wannan matalar taki ce kamar ƙarfe take gaba ɗaya, idan na kwanta sai in ji jikina gaba ɗaya yana ciwo.
Dole jikinka ya maka ciwo, saboda idan na maka shinhiɗa akan matala ba ka zakkuwa ka kwanta, sai dai a kasan nan.
Wallahi ƙarya kike, ba wai dan ina kwana a ƙasa jikina yake min ciwo ba, dan dai ina kwana akan wannan matalar taki ce jikina yake min ciwo.
To mai gida, ni ban san ya kake son na yi ba.
Ok, baki san yadda zaki ba ko? To daga yau na daina kwana akan wannan matalan idan dai ba sake ta kika yi ba. Kin ga ma tafiya ta.
Mai gida.
Salamu alaikum. Amarya, amarya. Amarya. Amarya, lafiya? Me ya faru? Kaman ba kya cikin farin ciki.
Wallahi ƙawata, angona ne ya ce min ba zai sake kwana akan matala ta ba, saboda idan kwanta jikinsa yana masa ciwo.
Wannan abu mai sauƙi ne. Ƙawata, sai da na faɗa miki tun kafin ki yi aure. Na ce miki idan za ki sayi mantala sai Établissement Awal Musa. A nan ne za ki samu mantala mai quality da kuma garanti. Bayan wannan kuma suna da mantala Vitafoam da Amarya Musu. Ga laushi kuma ga taushi, idan ka kwanta bisa kansu ba ka ma so ka tashi. Établissement Awal Musa ba su tsaya nan ba, suna mai da tsohuwar mantala kamar sabuwa. Saboda wannan kamfani suna da sauƙi sosai.
To ƙawata, yanzu ya za mu yi?
Wannan abu mai sauƙi ne, yanzu ki tashi mu je Établissement Awal Musa don biyan buƙatunmu.
Établissement Awal Musa établissement ne mai ƙera muku mataloli masu laushi, masu tafshi, har da quality ma, kuma har da garanti. Ba nan kaɗai ya tsaya ba, Établissement Awal Musa ba sababbin mataloli kaɗai yake kawo muku ba. Kuna iya kawo tsohuwar matalanku a maida muku shi sabuwa, kamar ma sabuwar kuka saya. Établissement Awal Musa yana nan a daidai rond-point Balafon kusa da Isaka Idrisa Larabo. Domin ƙara bayani, ku tuntube mu akan lambar mu kamar haka.
Africa Or suna dimki na manya da na yara da tsohi da masoya gaba ɗaya, babu babba babu ƙarami, duka duka in kun zo kuna samu.
Bayan wannan, Africa R suna da kaya dukekke wanda za ka iya sa yanzu.
Kamfanin Africa R muna da ma'aikatan da za su je har gida su ɗauko muku mesure ɗinku, su dawo da su a kamfanin su ɗinka su kai muku.
Kamfanin Africa Art yana nan daidai masallacin Muhammad Kaddafi, maɗo rond-point HD, ma'ana Hamidu Durfai.
Kai, a nan kamfanin Africa R baka da matsala saboda ma'aikatan su ƙwararru ne sosai. Sun iya aiki sosai saboda ba su ɓata lokaci.
Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓe mu akan shafinmu na intanet kamar haka.
Wani abu sai
Africa R.
Kai. Ga wanka iya wanka ga gaye, amma a ce kuma ko dai irin 'yan mata budurwan nan banda. Kai, yau duk wadda ta biyo Alƙur'an sai na yi mata magana. Duk wadda ta biyo zan yi mata magana. Kai, 'yan mata. Tun da na fara ganin ki, na ji zuciyata ta buga. Ke ce cikon numfashi na. Da ba na rayuwa, sai yanzu na gane cewa
Dakata malam. Na maka kama da 'yan matan da ake saida bakin titi? Kamar shiru!
'Yan matan ma haka suke gaba ɗaya. Amma a ji abu da aka saba. Halo, oga. Eh, ina gayan da nake baka labari kwanakin nan. Tabbas yanzu na gan shi da shi da wannan yarinya. Eh oga. Shikenan oga, sai ka zo. Eh oga to. Eh, ɗan abun nan ne da an ka ɗan saba ne. Eh oga, okay to shikenan, ba matsala, sai ka zo.
Aisha ƙawata, ina jiran ki tun ɗazu.
Wallahi ƙawata bai sani wani gaye da iska wai yana sona. Kin gan shi wani dauda gare shi. Ina ma sana soyayya wallahi ba na son ma in ji kalmar shi wallahi.
Allah sarki. Yanzu na ga mutumin.
Dan Allah. Ya aka yi kenan?
Yanzu na amshi lambar shi.
Ƙawa. Kenan abin zai bada mamaki.
Insha Allah.
To, mu je mu ce kuma bikin aiki to shi kenan. Wai ke ƙawata, wannan saurayin da ke yawan magana bisa kan shi, wai kin san halayen shi ne, kin san da baiwan shi ne ke ta magana bisa kan shi?
To ƙawata, kin san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kuma ina kyauta zaton cewa wannan ba mutumin banza ba ne.
Ni fa ina guje miki ne, dan kin san samarin yanzu ba su da tabbas ƙawata. To ƙawata, ɗan tsaya mana. Yau na san dai zaki bani labarin wannan sharon.
Ke dai sha kuɗi. Za ki gani shi. Ɗazun nan mun yi waya da shi. Ya ce min zai ƙaraso.
Shikenan, mu ƙarasa.
Ƙarasa.
To Balkisu, ina so mun tashi da nan ki riga ni gidan anti da in je in amso wa'ansu kaya.
Ke ba da
Yasmina.
Oh my God, South Sudan best producer.
Duba da idanun ki yanda nake son ki, shi shashin ƙaunar ki ya zarce faɗin baki. Nisan ki ya zam cutata, zo ban magani, Yasmina ina son ki, sai dan ki gani, taimaka ki kula. Yasmin, Yasmina.
Oh my God, South Sudan best producer.
Duba da idanun ki yanda nake son ki, shi shashin ƙaunar ki ya zarce faɗin baki.